أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Maganar mu dai tana nan har yanzu a kan wato ainihin huruful jar. Su'al: kam adadu huruful jar? Harufan jar su nawa ne, ƙwara nawa ne, adadinsu sun kai nawa? Amsa: adadu huruful jar 20 alal mashhur min aqwalin nuhat. A cikin maganganu wato ainihin na ma'abota ilimin nahau, sun tabbatar da cewar abin da yake mashhuri sananne a wajensu, harafin jar ko harufan jar su 20 ne. Harufan jar ƙwara 20 ne a abin da yake mashhuri a wajen malaman nahau. Na farko, wahiya min, ila, ala, an, fi, alba, allamun, walkafun, walwawul, ma'ana wawul ƙasam shine wallahi, tallahi, billahi. A wata ma'ana ta'ul ƙasam, ta'ul rantsuwa. Da kuma akwai munzu, akwai rubba, akwai hatta, akwai kala, wa ada, wa hasha, akwai kai, akwai mata, akwai la'alla. Waɗannan su ne harufan da suke yi wa kalma jarra idan har suka zo a gabanta, ma'ana kafin ita. Wa aksaru hazihi huruf isti'malan, harufan da aka fi amfani da su wajen yin jarri su ne kamar haka. Akwai harufan da ba a amfani da su wajen jarri, hukuncinsu yana sauyawa. Misali, akwai kala, akwai ada, akwai hasha, wanda hukuncinsu yana sauyawa. Akwai kuma kai, akwai mata, akwai hatta, ita ma hukuncinsu yana sauyawa. Akwai gurin da ba za ka musu jarri ba, sai ka ɗauke su a matsayin huruful nasab, za su yi nasaba ne. To, amma wanda aka fi amfani da su a wajen me, a wajen yin jarri ɗin, su ne min, da akwai kuma ila, da akwai an, da akwai ala, da akwai fi, da akwai ba, da akwai lam, da akwai kaf. Su aka fi amfani da su wajen yi wa kalma jarri. Amma kala, amma ita kala, yau ga kalam ɗin zai zo, wa ada da ada, wa hasha da hasha, fatusta'malu, ana amfani da su af'alal isti'nas, af'alal istisna, ana amfani da su a wajen ayyukan da ake musu istisna'i, wanda Allah da mun zo a darasin mu na al-istisna za mu yi bayani akan al-istisna bi illa wa istisna bi hasha wa ada wa kala. To, su waɗannan kala da kuma ada da kuma hasha ana amfani ne da su a wajen me, a wajen huruful istisna'i. Misali, ja'at tullabu ada Muhammadin, duk ɗalibai sun zo banda Muhammadu misali. To, kin ga a nan gun, ko kaga a nan ka ce ada Muhammadin, ka ɗauki wato ainihin kalmar ada a matsayin harf. Amma idan baka ɗauke ta a matsayin harafi ba, ka ɗauke ta a matsayin fi'il, za ka ce ada Muhammadan. Ko kuma ja'al asdiqa'u kala Ibrahim, a dukkanin asdiqa ɗin, abokan sun zo in banda menene, Aliyan misali, sai Ali ne bai zo ba. To zaka cewa ada aliyin in ka ɗauki ma'ana kala aliyin, in ka ɗauki kalmar kala a matsayin harafi, to zaka mata jarri ne. In kuma ka ɗauke ta a matsayin me, a matsayin fi'il, to za ka yi nasba ne. To, wa amma mata wa la'alla fa isti'maluha zai zama fa isti'maluhuma, yin amfani da su, wato mata Da la'alla liljarri kas bi ba'dil qaba'il. To su ana yin amfani da su kaɗai a jarri, ma'ana ba kamar ada da kala da hasha ba da ake amfani da su a nasba in ka ɗauke su a matsayin af'al, ko kuma ake musu jarra in ka ɗauke su a matsayin huruf. Amma su mata da la'alla su kas ana musu jarri, suna shiga jarri ne a wani ɓangaren dangi na magana. To sai kuma yanzu za mu zo magana akan Ibn Malik, inda ya tattara gabaki ɗaya waɗannan hurufan jarri ɗin gaba ɗayansu, ya tattara sai ya sa su a cikin baiti ɗaya a cikin littafinsa wanda muna karanta shi. Ga wanda yake buƙatar ƙarin bayani zai iya bibiyan darussan a Facebook, a page ɗinmu na Facebook ko kuma a channel ɗinmu ta YouTube, sai ya je akwai bayani a cikin shi littafin Ibn Malik ɗin, alfiya ɗinsa. To shi Ibn Malik ya tattara gaba ɗaya huruful jar ɗin, ya shigar da su a cikin baiti ƙwara ɗaya. Me yake cewa? A waqad ajmala Ibn Malik huruful jar fi baitain min alfiyatihi. Ya jera su gaba ɗaya a cikin baitotuka ƙwara biyu. Na farko yake cewa: haka hurufal jarri, haka hurufal jarri wahiya min ila hatta kala hasha ada fi an ala munz wa mundu wa rub allamu kai wa wawu wa ta wal kafu wal ba'u wal alla wa mata. Ya jera su a cikin baitinsa a cikin alfiya ɗinsa, a cikin baituka ƙwara biyu ya haɗa gabaki ɗaya waɗannan huruful jar ɗin gaba ɗaya, shigar da su a matsayin baitin waƙa guda ɗaya. Da haka su harufan jar wanda aka kasance ana amfani da su sosai su ne kamar min, ila, an, ala, wa fi, wa ba, wa lamun, wa kafun, wa wawu, ma'ana wawul qasam, wa ta'ul qasam, da kuma mundu wa mundu, da kuma rubba da hatta, duk ana amfani da su. To wani lokaci hatta ita kuma tana zuwa ne ta yi jarri wani lokaci, wani lokaci kuma tana nasba, wanda mun zo bayani akan nasb fi'il mudari bi hatta, shi ma insha Allah za mu yi bayani akan sa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.